To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Umar Mu'awiya Aliyu, ɗan takarar majalisar jiha a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Na. To, assalamu alaikum. Ni kamar yadda na faɗa, sunana Umar Mu'awiya Aliyu. An haife ni a unguwar Sabuwar Kasuwa. Na yi primary school Garama, na yi secondary school GCK. Bayan nan na wuce Zaria, na yi karatutuka kala daban-daban. Na yi diploma a Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sannan na je na yi karatun digiri a International University of Africa, wata take a ƙasar Sudan. Yanzu kuma ina a nan Alƙalam, ina masters akan business administration.
Mai dubun nasara, tafiyar ka alkhairi ce.
Ku ce mani Umar Mu'awiya masu kwannan.
A ɗan
Na'am, to abinda ya jawo hankali na shine dangane da irin dambarwar da ake yi a cikin siyasa. Ita dai siyasa abu ne wanda ake wakilci na al'umma kala daban-daban. So duba da yadda abin yake tafiya yau da kullum, mutane mu ɗiyan talakawa sai muka janye, muka bar abun ya ta'allaka a kan masu hannu da shuni kawai daga su sai 'ya'yansu. So kuma idan muka kalli haka, dole duk ɗan talakan da yake a cikin Najeriya wannan abu yana ci mashi tuwo a ƙwarya, wanda yana gani yana da wata dama da zai iya bada, amma rashin shiga sai ya sa abin ya zama bai da dama da zai iya yi, sai dai koma baya riƙa suka ko zagi ko adawa haka da sauransu. Duba da idan ka kalli matasanmu, akwai dukkan wanda ya tafi wata kujera ta wakilci ko ta menene, akwai wani a cikin matasa wanda yake da kwarewa da jajircewa da zai iya abin da ya fi wanda wannan ya yi. So amma rashin samun dama da rashin jarabawa sai ta sanya abin mu a taimakon mulkin kama karya irin wanda ake yi yanzu.
Majalisar Katsina, ga zaɓinmu.
Yawa haka to. Ku bani kiɗan ke ta ayari.
Umar Masko jamu.
To, na'am, kamar yadda masu magana suka yi magana, shi hasali dama ba mutum ake ƙi ba, halin mutum ake ƙi. A lokacin da aka so jam'iyyar APC, an kyautata masa zato ne na za su kamanta abin da ake tunanin dukkan wani adali zai kamanta. So kuma cikin ikon Allah sai abin ya zo ya juya saɓanin haka. A da mutumin da yake tunanin ya fi ƙarfin gidan shi da ya taimaka ma makwabta da komiyan, sai dawo cikin shi ma ya ƙarfin shi. So kuma wannan dai ya ta'allaka ne ga rashin kyakkyawan shugabanci da rashin bin tafarkin yadda shugabancin ya tsara. Wannan shine dalilin da yasa muke ganin insha Allahu, cikin ikon Allah da kaddarawarsa, muna da rawar da za mu iya takawa don maido abin da ya wuce, mu gyara abin da aka bata da izinin Allah.
Dan bako bai ya ɗan gari.
Majalisar jiha kai.
Umar ka zama sinadari.
Umar Masko jamuje.
Mai ja maka na a haɗari.
Majalisar jiha kai.
Ka ci
To, alhamdulahi, wannan tambaya ce wadda ya kamata duk mai hankali, ma damar kana siyasa, ya zamana kana kwana da wannan tambaya, kana tashi da ita. Dangane da duba da irin wannan, akwai abubuwan da muka yi a baya wanda yanzu tunda dalili ya sa za mu faɗe su. Akwai abin da muka yi ma masu sana'o'in hannu, musamman kafinta, wadda ita muke a cikinta muke da profession. Muka riƙa ɗaukan mutane kashi daban-daban, wasu mutulla su can, wasu mutulla su can, wanda ina jin zuwa yanzu currently muna da mutane sama da kwara 1,000 da suka amfana da wannan abu. Yanzu kuma akwai waɗanda suke a cikin wanda muna yayewa duk lokaci bayan lokaci based on fahimta ta mutum. So alhamdulillahi, duba da yadda muka yi yawace ƙasashe daban-daban, sai muka samu system kala daban-daban. Wannan yana daga cikin abin da ya sanya na yi yunkurin tsayawa takara. A yanzu da na yi bayanin Sudan, idan ka je Sudan za ka ga dukkan wani mai hannu da shuni a Katsina yana da wani nashi a can. Ko da babu ɗan shi, akwai ɗan ɗan uwan shi ko kuma wani wanda ya ma hanya ya je. So idan ka ga yadda suke lalata da kuɗi, suke dambarwa da kuɗi, kai abin idan ya zo za ka yi tunanin cewar Katsina babu talauci. Kuma mu da muke cikin ta mun sayar da abin yake. So wannan dalili ya sanya daga cikin ƙuduri na, in Allah ya bani dama na tahi majalisa, za mu zauna da 'yan uwana 'yan majalisu mu yi doka mai zaman kanta. Dokar abin da ni nike buƙata shine, in dai kana da alaka da gwamnatin Katsina, ko political appointment ko elected, to ɗanka ba zai fita waje karatu ba. Za mu kawo wannan ne shi kuma domin mu kawo gyara ga shi iliminmu na jihar Katsina ga baki ɗaya. Yanzu ilimin da ya rage wanda talaka ke dan more shi bai wuce ilimin jami'a ba.
Shi kuma ilimin jami'an nan bai samuwa sai an samu good foundation daga secondary school da primary school. So wannan dalili ya sanya muke so shi wanda ya ɗan ragowan kada yi da taɓarɓarar da shi. Insha Allahu za mu dawo mu yi tallafi. Akwai tsare-tsare wanda mun zauna da mutane daban-daban mun tsara daga secondary school din zuwa komi. Insha Allahu, idan Allah ya ba mu dama, za mu yi tsari wanda zai tafi. In har Allah ya taimake mu mun samu gwamnati mai adalci, za mu hada da 'yan majalisu da wannan state government. In abin ya za mu yi collaboration da federal government domin mu kawo gyara ga halka ilimi. Dangane da sana'o'i, alhamdulillahi, wannan wani abu ne an zo wani yanki wanda yanzu muna cikin wani karni wanda state government, wanda gwamnati ba ta iya wadata mutane da abubuwan da take so na aiki. To wannan dalili ya sanya za mu yi tsare-tsare ta wurin yadda za mu yi empowerment kala daban-daban da kuma tallafa ma mutane wurin skills acquisition don su samu sana'o'i kala daban-daban wanda za su rage ma gwamnati raɗaɗi.
Uban yan kirikiri.
Umar Masko Jamuje.
Umar Masko nike batu.
Dan majalisar jiha kai.
Mai aiki shi ya aikatu.
Umar.
To na alhamdulahi, dangane da harka ta almajirci, harka ta almajirci abu ne na neman ilimi, amma yanzu abin ya canza salo, ya koma abu na wani abu daban. Kuma abin da muke so iyaye su fahimta shine wani bai iya gyara dan wani muddin baka gyara naka ba. Dan ka kai shi wurin wani shi, idan ka duba dukkan yawancin makarantar allon da muke da su, majority 'ya'yan malaman sun fi moran makaranta akan almajiran da ake kawowa. So idan ka fahimci wannan, za ka fahimci cewar wasu akwai raɗaɗi na talauci da ke sa suke rabuwa da 'ya'yansu. Idan ka duba shakuwa ta tsakanin ɗa da mahaifi, wani kuma akwai son zuciya. So idan Allah ya kai mu ga wannan yanayi, da izinin Allah za mu yi tsari makarantun allon ba za a kashe su ba. Za a yi tsari wanda ko da za ka kawo ɗanka almajirci, ya zamana kamar yadda muke kai 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da mu kanmu boarding school. Gwamnati ta shiga cikin harkar ilimi na secondary, na ilimin zamani, ta yi katutu wanda tun fil azal haka take. So inda za a samu wannan, shi ma za a rage wannan raɗaɗi, a maida shi at least boarding school normal. Yaro zai samu admission ne, ya iyayen shi su cike mashi admission da komi da komi, sannan su kawo shi. Idan kuma talauci ne ya sanya mutum yake ƙoƙarin ya kai dan shi, sai mu duba mu ga shin wani irin raɗaɗi za mu iya rage ma wannan uban dan ya riƙe dan shi ya karatu a gaban shi. In kuma ilimin yake so, to already ilimi ne, gwamnati ta shiga ciki, kaza kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Za ka kawo ɗanka karatu, amma ba ta hannun wannan malamin direct ba. Misali, lokacin da ka kawo, za mu iya yin wata ƙungiya da ita za ta raka amsar ɗaliban. Idan ta anshi ɗalibai, sai ta zauna ta duba, ta tantance wace makaranta ma ya kamata a kai shi. Duba da yanzu akwai makarantun da za ka kai ɗanka, malamin, akwai malamin da muka magana da shi bai san adadin ɗaliban shi ba. So wannan wace irin tarbiyya zai iya ba su? So idan muka yi limitation, misali wannan ƙungiyar da ta amshi ɗaliban sai ta kai waccan makarantai, wannan ƙungiya ta rasa. Kuma ita wannan ƙungiyar za mu kafa ta ne a ƙarƙashin ita gwamnati. Gwamnati za ta riƙa monitoring me take kawowa, me take kaiwa, ta yadda za ta riƙa kula da wannan abubuwan da komi da komi. Da izinin Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu wurin magance wannan matsala.
Masko Jamuje.
Kowa kai yake batu.
Dan majalisar jiha kai.
Ka zama jigon mu sha yabo.
Umar Masko Jamuje.
Mai sa'a.
To na da farko dai ni ba a ɓoye nake ba. Akwai kowane wadda ke a cikin garin Katsina muna da wakilci na mutanenmu, muna da members. Idan suna neman mu za su iya samu through wannan membobin namu. Kowane ward da muke da shi guda 12 a faɗin Katsina, za su je same su. In har suna da wani ƙoƙari ko na wani abu da za su iya taimaka, da izinin Allah ƙofa a buɗe take, za mu amshi kowane ne kuma mu tattauna da shi. Ko da ba gudunmuwa ya kawo ba, shawara ma tana cikin gudunmuwa, tunda ita kalma abin nan, kalma mai kyau ma sadaka ce. So zai zo ya ba da iya nashi sadakar da zai ba da, kuma da izinin Allah za mu amshe ta kuma za mu yi amfani da ita insha Allah.
Shi ya sarrabo.
Dan majalisar jiha kai.
PDP jam'iyyar mu ce.
Umar Masko Jamuje.
Na to fatanmu ga jam'iyyar PDP dai bai wuce kwara biyu. Na farko, jam'iyyar PDP ta yi mulki a baya wanda mutane sun ji daɗi kuma sun yi farin ciki da ita, wanda har yanzu mutane suke mana dawo-dawo. So ina kira ga mahukunta na jam'iyyar da su tsaya su natsu wajen fiddo masa mutanen da za su iya ci mana zaɓe. Alhamdulillahi, wurin zaɓen ciyamomi da kansiloli jam'iyya ta yi iyakacin bakin ƙoƙari, ta yi tsayin daka.
Da samun shawarwari da magana da bin maganganun magabata, mun fiddo mutane guda 361 da kuma ciyamomi 34 da muke tunanin da izinin Allah nan da 'yan kwanaki mai zuwa za su ci mana zaɓe. So general election shi ma da izinin Allah muna masu kyautata ma jam'iyya zato za ta ba mu mutane dama ta fiddo musu sahihan mutane domin mu maido abin da ya wuce don mu gyara kurakuran da aka bata mu cikin shekara 8. Wa jam'iyyar PDP ta yi mulki shekara 16, ta kafa nasarori da dama, wanda yanzu Katsina wanda aka haifa ma cikin shekara 8 ɗin da PDP ta wuce, yanzu wannan 8 ɗin da kanshi zai iya faɗin alkhairin jam'iyyar PDP. So yanzu muna roƙon Allah, ita wannan jam'iyya Allah ya maido ta domin ta dasa da sama waɗannan alkhairai, duba da cewar shi dama an ce ɗan kallo gwanin iya kokowa. Jam'iyyar APC ta yi adawa a baya, ta faɗin maganganu kala daban-daban. Yanzu Allah ya ba su, sun gaya abin yake, sun ga ba za su iya ba. So insha Allahu za su maido mu waɗanda suka iya. Mu dama jam'iyyar PDP mulki muka gada, ba adawa ba. Waɗanda suka gaji adawa kuma su ci gaba da adawarsu, mu kuma da izinin Allah mu koma mulkin mu. Na'am, iya nan zan yi bankwana da jama'a duba da yanayin lokaci da kada mu yi ta jan abin da tsawo har ya gundur mutane. Na gode, na gode. Assalamu alaikum rahmatullah.
Aiki a aikace.
Majalisar jiha kai.
Yan mata sun fa haukace.
Umar Masko Jamuje.
PDP.